Amina, ga Aisha nan na kawo, za ta ci gaba da zama a cikin wannan gidan. Za ta ci gaba da yi min abinci, za kuma ta ci gaba da gyaran gida. Tana share duk abin da ya kamata da tsaftace wuraren da ya kamata a tsaftace. Magana nake kin yi banza da ni.
Dan Allah malam, kunne ne yake ji ko fuska? Dole sai na kalle ka, ai kunne ne yake jin magana.
Don haka za ta zauna a wannan gidan. Za ta ci gaba da yi mana ayyukan da ya kamata ta yi.
Kwarai kuwa, ai kanwata ka ta yi kama da yan aiki, za ta yi kalan su, ko in ce ta masaje da su, gaskiya ne. Za ta iya yin aiki ko a gidan nan.
Haba Anta Amina.
Kake magana, kake magana. Raba da ita.
Ke rufe mun baki. Wanki nake aure ko ke nake aure? Ke a gidan nan muna da rules. Bari in gaya miki. Yawwa.
Wai me kike gaya min ne haka ne? Wannan wani irin magana ne wannan? Wannan fa kanwata ce. Uwar mu ɗaya fa uban mu ɗaya.
Saboda a gaban kanwa ka zaka nuna kai ka isa da gidanka?
Tashi ki sama.
To wallahi ni baka isa da ni ba. Yawwa, ni ce da gidan.
Ke Aisha.
Na'am, yaya.
Tashi ki shiga. Zan zo nuna miki inda zaki zauna.
To ai bari in gaya maka. Wallahi idan baka janye maganan auren nan ba, duk mutanen duniya sai sun daina kallon mutuncinka. Duk sai na zubar da mutuncinka. Dama mutuncin nawa ya saura? Ai wallahi yanzu masu horo zan babbarar da su wanda suka rage. Ai ko gaban waye sai na maka rashin mutunci.
Wai ban gane ba, me kike nufi? Ko kina nufin kanwatawa ma zan neme ta? Kanwatawa wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma kina nufin zan neme ta ne?
Ha? To ai to na kana ce wani kaza kaza, ita ma wai har ta mai da mun magana. Baka gaya mata inda gidan yake ba? Ko baka faɗa mata inda gidan yake ba?
You have a problem. Kayan ta ma ni zan je ɗauko kawo. Za ta shiga zama gida.
Wallahi dariya ma kake bani. Ai da auren zaka je ka ɗauko shi, wai kayan da ka ɗauko, to ina ma dama kaina take zaune? Ai ba kaina take zaune ba, ta zo gidan ta yi ta mana aiki kawai. Kai kuma rashin mutunci ya zo kanka in tafka maka shi. Duk ni ba zan ji kunyanta ba. Yawwa. Kawo ma na musu balle ita.
Zoya za mu yi? To mama, Allah zai rufa asiri.
Kuma baki ga gurin da ya nuna min ba.
Allah zai rufa asiri. Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Ai na ga yana son ki.
Tab, amma fa matar shi bata da mutunci. Wallahi haka ake ta faɗa a gari.
Matar shi bata da mutunci kuma?
Shi yasa fa nake ta gaya masa fa ya gaya mata tun wuri ya danna zuciyarta kafin lokacin ya yi.
Ke kina da labari ma kenan.
Wallahi
Kishiyoyin yanzu
Me za ta yi? Ba abin da za ta yi. Ba abin da ta isa ta yi.
Ni fa tsoro nake ji.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Nan ne gidan su Rukayya?
Nan ne. Eh, nan ne.
Kuma wace ce Rukayya a ciki?
Ni ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke ce Rukayya?
Ke kuma wace?
Ni Amina ce, matan Dr. Kabir. Ai daga kin gani ba sai kin tambaya ba. Ni ce mace ɗaya tamkar mata huɗu. Bari in gaya miki, ƙarya kike. Ke ce za ki bi mijina? Wallahi ƙarya kike, mijina ya soki. Mijina ma ya fi ma ƙarfin ki. In ma ban da shi, in ban da shashasha ne ma shi, me ma zai kula ki? Ai ko a hanya in ya ganki ya kamata ya kaura fuskarsa saboda bai ga mace ba. Ai wani babu bambancin ki ma da namiji. Wallahi sun matallahi ban ga bambancin ki ma da namiji ba. Da yake shi bai san me yake ba. Yo ke kina tunanin za ki haɗa kanki da ni ne? Kina tunanin haka ne? To mijina ya fi ƙarfin ki wallahi. Wallahi mijina ya fi ƙarfin ki, na zo ne miki last warning. Kada ki sake kula mijina. Idan kika sake kula mijina, duk abin da ya biyo baya.
Haka ya gani ya ce yana so.
Ƙarya kike.
Kika mara?
Wai an mare ki da
Me ta miki da zaki mare ta?
An mare ta. Me yasa ba za ku aure mijinki? Ai me yasa ba za ku aure mijinki? Me yasa? Me yasa? Me yasa?
Wallahi tallahi wannan harkar ba za ta taɓa yiwuwa ba. Auren ma an fasa, ba za a yi. Tunda haka abin ya zama. Malam ɗin zai dawo ya zo ya same ni. Wannan auren kawai yadda ya kulla ta ya zo ya warware. Dan ba zai yiwu ba aure da cin mutunci da wulaƙanci. Mace ta fi ƙarfin mijinta sannan ɗauki 'yata in kai gida?
Na san abin da za a je a yi, a je a lahanta min ita a banza har cikin gida a shigo a dake mu kai. Ai dukan mu aka zo aka yi. In ba dan Allah ya sa mu ma da ƙwarin mu ba, ya ake ganin al'amarin zai zama? Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Yaya?
Wallahi yanda ta zo ta mun rashin mutunci a cikin gida, wallahi wallahi sai na rama. Ni ma har gida zan je in same ta, wallahi za mu je mu rama.
Ke, wannan auren fa an fasa shi. Ba za a yi shi ba. An fasa auren nan, kar ma ki ɓata lokacin ki je wani guri.
Ki yi haƙuri Umma, ba zan iya rabuwa da Kabir ba.
Iye?
Ina son Kabir Umma. Ki yi haƙuri.
Da kyau, 'ya'yan zamani. Ai gara dai ki min haka, ki nuna min cewa miji ya fi uwa. Ina nan ina ta balo ƙoƙo ko kina son mijinki. Yayi kyau. Ba wannan zance. Ku ce ki koma ɗaki ki je ki zauna.
Umma, don Allah ki yi haƙuri. Ki bar su a yi auren don Allah da Annabi, tunda dai suna son junansu. Don Allah ki yi haƙuri.
Suna son junansu ko? 'Ya'yan zamani. Yayi daidai. Ƙara ku nuna min cewa miji ya fi uwa. Haka yana da kyau, ku wuce ku je ku zauna. Wuce kafin raina ya ɓaci, bari in gaya muku, ku wuce ku je ku zauna, ba inda za ku je. Malam ma ya zo ya warware auren nan, an fasa, ba za a yi ba. Tunda tun farko ai na gaya masa ba zai yiwu ba, ya ce zai yiwu. Ke kuma ki zo ki ce min wani kina son Dr. Kabir ko? Yayi kyau. Gara ku nuna min nan da Dr. Kabir ne gaskiya a haƙura da shi. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ban gane abin da kike faɗa ba.
Baka ga matarsa inda ta zo cikin gidan nan ta yi mana cin mutunci ba. Baka ga abin da ta yi hadda kokawe kokawe. Wai ita za a auri mijinta. Gaskiya malam, ni dai in son samu ne a haƙura da auren yarinyar nan da Dr. Kabir.
To saurara ki ji. Duk waɗannan maganganun da kike ban gane musu. Ba za ki mai da ni mutum banza ba. Ba za ki mai da ni dattijan banza a unguwa ba. Ban yi kama da mutumin da za a sa ranar auren yarsa sannan a ɗaga ba. Wannan aure babu abin da zai hana shi. Wannan aure babu abin da zai hana shi. Babu gudu babu ja da baya. Kawai wannan abin da ya faru wani abu ne na kuma tsokulo-kulo irin na mata da kuma kishi. Ke yanzu ke ba za ki yi wa yarki tunanin alheri da fatan alheri ta je gidan mijinta ta zauna lafiya ba, har sai wannan magana a zo a gaya miki ɗauke ta ki zauna a kanta. To ni ba na kan wannan magana. Babu abin da zai hana a yi wannan aure wallahi sai dai in mutuwa ne.
Dan dai baka gidan nan ne baka ga abin da ta yi ba. Na tabbatar da kana gidan nan ta zo ta yi abin da ta yi, kai ma irin hukuncin da zaka yanke
Ba zan yanke wannan hukunci ko ban ga abin da ta yi ba, abin da kuma kika ce ta yi ban yadda da shi ba, ba a yi ba. Saboda haka ba za ki samu abin da kike so ba.
Kenan.
Wannan magana aure babu fashi sai an yi ta.
To ai shi kenan.
Ya ki ji ka da kuma cika.
Amma dai ni dai in son samu ne gaskiya ka duba wannan.
Ba sai ta juya sosai ta kuma can. Inda ta zo sai ta juya. Sweetheart, na dawo. Sweetheart. Oh.
San jin wannan kalma daga bakinka. Ban san jin wannan kalma daga bakinka. Kai sai ka bari an tozarta ni, an wulaƙanta ni, an ci min mutunci, zaka zo kana min daɗin baki.
Sweetheart, me ya faru kuma? Me ne miki? Na dawo ina murnar na daga aiki. In zo in dan samu dan kama miki wani abin da zai kamata. Me ya faru?
Wannan tsinanniyar nan, gantalalliyar nan, wahalalliyar nan da kake bi. Na ji in mata wani a gidansu, suka tara ƴan uwanta suka mun duka saboda ka ɗore mata gindi.
Suka miki duka?
Ƙwarai kuwa.
Sweetheart, me kake gidan su Rukayya kuma? Me kake gidan su Rukayya? Ai you are very lucky ma da ba su karya miki kafa ba.
Haka ka ce?
A'a, to ai bai kamata ba. Kan me zaki je gidansu?
Haka ka ce mun?
To ai bai kamata ki je gidan ba.
To shikenan. Ba komai.
Shikenan ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Kin ji ko? Faranta ya kiyaye.
Dan Allah ba.
Wayo Allah.
Sweetheart, sweetheart, sannu da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah mu je asibiti. Sweetheart, wallahi ban sani ba. Da Allah kai haƙuri. Mu je asibiti.
No. Just the common first aid box.
Eh?
The common first aid box.
Dan Allah. To.
Fara yin treatment. Why saki yanka naka?
Kai. Amma dakta, ka ji ciwo. Garin yaya ka ji ciwo haka?
Ai, Dr. Sani, kai ka bari kawai. It's an accident. Kuma a gida. In ban da Ubangiji Allah ya taimake ni, sarauniyar mata, gimbiyar mata, tauraruwar rayuwa tana wajen. Da ina ganin abin masu ya faka. Wallahi.
Hajiya Amina, ai ban san me yake bata mata rai ba tunda ta shigo.
Yanzu ina ganin ni fa, Dr. Sani, ba zama zan yi ba. I have to go back to home. Dan samu dan hutu.
Kabiru, ciwon ka yayi zurfi sosai. Dole sai ka kula da shi.
Na gani lokacin da kake ɗinki, na gani. Wannan alluran da kaman guda biyu ai za su bani, za su sa duk wani tetanus ko kuma wani problems da yake cikin wajen zai yi abun nan. Eh, zan sha magungunan, na san magungunan da zan yi amfani da su na koma gida.
To Allah ya sauke.
Mu je ko?
Eh, yanzu ranki dai tauraruwan mata. A yanzu yanzu nan za mu koma gida ma, za mu ni gidan ma zan je in koma in zauna gaba ɗaya. Eh, Dr. Sani, sai mun yi waya.
To shi kenan.
Madalla. Ranki dai, mu je.
Mu je. Sai an jima ko?
Kabiru, kana cikin tashin hankali. Wallahi ka ji wani zai raina a hankali ko wani ɗan ƙaramin accident. Ka faɗi gaskiya, wallahi ka faɗi gaskiya. Harara ta ma take kamar ni na sashi ya aure, duk zargi na take yi. Da space ai bayan wannan ma wata zai ƙaro ni.